Barkanku da kasancewa da mu. Danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukan mu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
Faradun ahadun shi kaɗai ne babas. Ya yi kusum ya ƙage arewa yamma da kishiyar ta gabas. Ya saka duniyoyi da taurari falakansu sun jeru ras. Lilkamari manazilu rana lissafi muke canjaras. Ya yi ma'adanai a cikin ƙasa ga fetur da koya da gas. Ga
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Baya assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 29 a cikin wannan littafi mai albarka. A karatun da ya gabata, kamar yadda muka sanar, mun kammala almabahasu sani, la ilaha illallah wala'un wa bara'u, ɓangaren bincike na biyu da malam yayi a wannan littafi mai albarka, ɓangaren alwala wal bara. Dukkan wannan bayanuka sun riga sun gabata, gwargwadon iko, gwargwadon fahimta. Mun karanta abinda muka fahimta a wannan ɓangare insha Allah. A yau za mu shiga almabahasu salis, a bincike na uku a cikin wannan littafi da malam yayi, la ilaha illallah tahkimul lishari'a. Bangaren kalmar la ilaha illallah, hukunta abin da yake shari'a, wa yake da iko, wa yake da dama, ko wa ya cancanci ya hukunta shari'a, a kawo abin da zai zamto shari'a a cikin mutane, a ce wannan ya zama shari'a, a yi riƙo da shi, ya zama addini. To ita wannan kalma ta la ilaha illallah tana hukunta wannan, kuma za mu ji wannan bayani abin da ya kunsa insha Allah. Yake cewa al-islamu aqidatun tansabiqu minha shari'atun tanzimu shu'u, ma'ana tanzimu shu'un al-hayat. Fal aqidatu hiya al-aslu allazi turkazu alaihi da'aimu shari'a. Malai yake cewa shi musulunci aqida ce wacce a ƙarƙashinta ake tsago wannan shari'a ɗin. Aqidan musulunci, addinin musulunci, daga cikinsa ake fito da abin da yake shari'a, kuma ita wannan shari'a ɗin ita za ta tsara wa mutane shu'unal hayat, dukkanin sha'anunnuka na rayuwa. Sannan sai ki cewa fal aqidatu hiya al-aslu allazi turkazu alaihi da'imu shari'a. Ita aqida ita ce asali wanda ake kafa dukkanin turaka da a'ib, abin da yake wasu pillars wanda ake gina, ake kafa wannan shari'a akai. Domin akan ce wane yana da aƙida mai kyau ko wane yana da aƙida mara kyau. Ita kuma aƙida shine abin da mutum ya ƙudurce a zuciyarsa yake ma ya dinu bihil insan, abin da mutum yake addini da shi, to sai a ce aƙida. Za mu ji ma'anar wannan. Sai malai yake cewa to ita aƙida ya kasance ita ce asalin da ake kafa dukkanin wasu turaka na shari'a ɗin. Walan yaqbala Allahu minan nasi shari'ati iza salahat illa iza salahat aqidatuhu. Mala yake cewa Allah madaukin sarki baya taɓa karɓa daga mutane wata shari'a sai dai idan aqidarsu ta inganta, wa amanu billahi azza wa jalla, kuma suka yi imani da Allah madaukin sarki, wa bi wahdaniyatihi fil ulu, ma'ana fi uluhiyatihi wa rububiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Sannan kuma sun yi imani da kaɗaitaka Allah a cikin mulkinsa da dukkanin abin da yake halitta ko halittarsa. Shine wahadaniya, Allah ya kaɗaita, shi kaɗai ne, ba wanda ya kama da shi, su imani da wannan.
Sannan kuma su imani da rububiyya ta Allah, halitta. Daga cikin tauhidi wanda yake nuna a rububiyya shine halittu. Ka yadda da cewa Allah shi ya halicci sammai da ƙasa, yake azurtawa, yake rayawa, yake kashewa, yake bayarwa, yake hanawa. Dukkan waɗannan abubuwa su ne rububiyya, tauhidi na rububiyya, kamar yadda bayani ya riga ya gabata wannan ɓangarorin tauhidi guda uku. To kai imani da wannan wa asma'ihi wa sifatihi, sannan kuma kai imani da sunayensa da sifofinsa, dukkan wanda ya tabbata wa kansa da su, ko ya faɗa cikin littafinsa na Alƙur'ani, ko kuma annabinsa Annabi alaihi salatu wasallam ya tabbatar da su. To ka imani da su kuma ka tabbatar wa da Allah wannan din. Wa af'alihi, da ayyukansa, duk abin da za a ce Allah ya aikata kaza ko Allah yana aikata kaza, to kai imani da wannan, domin yana cikin ƙarƙashin ƙudurar Allah. An ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah ne mai iko akan komai da kake gani, ko menene. Allah ikonsa da iliminsa da ƙarfinsa da izzarsa ta wuce wannan. Kowanne ma'ana dukkanin halittu baki ɗayansu suna rayuwa ne ƙarƙashin ikon Allah da kuma ƙarfin Allah. Domin wa huwal qahiru fawqa ibadihi, shine mai rinjaye a komai, yana saman bayinsa baki ɗaya. To anan sai malai yake cewa Allah ba zai taɓa karɓa daga wajen mutane ba wata shari'a sai dai ta hanyar idan aƙidarsu ta inganta kuma sun yi imani da Allah maɗaukin sarki da wahadaniyarsa, kaɗaitarsa da kuma uluhiyarsa da kuma rububiyya ta Allah, da sunayensa da sifofinsa da ayyukansa. Wastaqinu bil alamil gaibi wad daril akhirah, sannan kuma sun yi yaƙini da abin da yake alimul gaibi, bi alimul gaibi kenan, shine Allah madaukin sarki. Sun yi yaƙinin Allah shine masanin gaibi, dukkan abin da yake boyayye wanda ma gaba anin nas ya buya daga mutane, to Allah ya san shi. Duk abin da baka sani ba kai gaibi ne a wajenka, to Allah ya san shine masanin gaibi, kai yaƙini da wannan. Sannan wa darul akhirah, kuma su yi yaƙini da cewa fa akwai gida na lahira. Bayan wannan rayuwa ta duniya akwai wata rayuwa wacce za ta zo, wacce take da'ima ta har abada kenan, kuma gida biyu ne ba na ukunsu, aljanna ko wuta. Mutum ya yi imani da wannan cewa fa bayan wannan rayuwar duk ka ƙare rayuwarka, ko dai a hanyar nagarta ka gama lafiya, ko kuma a hanyar saɓanin wannan, to zai zamto ɗayan biyu ne, ko a saka ka a wancan gida na aljanna ko kuma a wannan gida na azaba, wal iyaz billah, Allah tsare. To kaga sai aka ce a kai yaƙini ya kai bawan Allah da cewa fa wannan rayuwa takaitacciya ce, kuma ita wannan rayuwa ba wacce take mai dawwama ba ce. Zuwa wani lokaci ne za a tashi duniyar gaba ɗaya da abin da yake cikinta da halittu, domin a girbi sakamakon abin da aka aikata. Ita wannan rayuwar duniya gida ne na jarabawa, kuma gida ne na yin aiki. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa, shine khalaqal mauta wal hayata, ya halicci wannan mutuwa da rayuwa, liyabluwakum, dan ya jaraba ku, ayyukum ahsanu amala, wane ne daga cikin ku yafi kyawun aiki, wa yafi kyakkyawan aiki. Abinda ake buƙata ke aikin da zai zamto mai kyau ba yawansa ba. Duk abin da za a yi a tsarkake niyya, a yi saboda Allah, a kyautata. Kuma aiki yana zamtuwa mai kyau ta hanyar a samu ikhlasi da kuma mutaba'a, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a kira wannan aiki mai kyau shine amalin salih. Ya dace da koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma saboda Allah aka yi shi, har zuciya an tsarkake niyya dan neman yarda Allah aka yi wannan aiki. Wannan shine malam yake cewa kai imani da faranar lahira akwai ta. Duk abin da zai zamto a rayuwa kana da sauran ragowar numfashi, Ka gyara ɗabi'unka, ka gyara rayuwarka, wani ka zalunta kai ƙoƙari ku yi sulhu da shi, ka mayan masa da haƙƙinsa ko ka nemi ya yafe maka. Saƙo kai tsakaninka da Ubangijinka, kai ƙoƙari ka gyara kafin rayuwa ta ƙare maka. Domin babu tabbas ita wannan rayuwa, za ka je wa an ce wannan babu wani, gobe babu wani, an jima babu wani, ya tafi shi kenan, an yanke masa wannan rayuwa tasa. Abin da ya gabata kuma shi zai je samu. To kaga wannan akwai ban tsoro a cikin wannan al'amari. Yace wannan ranar lahira wa ma fiha min hisabin wa jaza'in wa jannatin wa nadi. Yayi imani da yaƙinin cewa fa akwai ranar lahira da abin da yake cikin ta na hisabi, za a yi hisabi da kuma sakamako, sannan akwai aljanna akwai wuta a lahira. Duk wannan abu ne wanda yake na yaƙini na gaskiya, ba labari ake baka karanta ka wuce ba, kamar yadda za a baka labaruka na nishaɗi da sauransu. Wannan tabbas ne, a ranar lahira akwai hisabi, sannan akwai sakamako, sannan akwai aljanna daga ƙarshe ko wuta. Sakamakon da result ɗin da ka samu ya dace da za ka kasance cikin 'yan aljanna sai a kai ka, ko ya dace da za ka kasance daga cikin 'yan wuta sai a kai ka. Wa iza rasakatul aqidatu fi nafsi amkana bina'ul mujtami' allazi yaltazimu fi hayatihi shar'illahi, ma'ana shar'a Allahu fi alaqatihi bi rabbih wa alaqatihi bil insani wa alaqatihi bil kauni wal hayati. Wa lihadha kanat al aqidatu awwala ma da'a ilayhi rusulu alayhi wassalatu wassalam jami'an. Yake cewa to saboda haka idan aqida ta kafu a cikin rai, a cikin zuciya, to zai zamto amkana bina'ul mujtami, ginin society zai tabbata, za a tabbatar da wannan mujtami din wanda ya zamto an lizumta shi a cikin rayuwarsa. Shari'a Allah sai ya zamto ta yaya zai zamto ya san abin da Allah ya shar'anta masa fi alaqatihi bi rabbi, a cikin alaƙarsa da ubangijinsa, wa alaqatihi bil insan, da kuma alaƙarsa da mutum ɗan adam, kowane nau'o'in ɗan adam da irin alaƙar da za ka yi da shi da kuma irin haƙƙin da yake da shi a kanka, wa alaƙatihi bil kauni wal hayati, da kuma alaƙarsa da kasancewa alkaun na rayuwa, kasancewar rayuwa ta yanzu da ita rayuwar kanta. Sannan sai ke cewa saboda haka ita aƙida ita ce farkon abin da dukkan annabawa suka yi kira zuwa gare shi, dukkaninsu baki ɗaya. Allah yake cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Allah ya ce haƙiƙa mun aika ga kowace al'umma, ma'ana fi kulli ummatin kenan, a cikin kowace al'umma mun aika musu manzo akan yana kira a bautawa Allah a nisanci gumaka. Wannan fa shine aqida. Sannan Allah yake cewa wa qala ta'ala wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu aika ba kafin ka ya ma'aikin Allah na daga wace, ma'ana ba mu aika wani annabi kafin ka ba ya ma'aikin Allah, face mun yi wahayi zuwa gare shi cewa babu abun bautawa da gaskiya sai ni, inji Allah, ku bauta min, illa ana fa'budun. Abinda ake tura shi da wannan saƙon kenan, saƙon da ake tura shi da shi kenan. Ka je ka kirawo mutanenka cewa addini ya zamto wa yakuna addinu kulluhu lillah, addini ya kasance baki ɗayansa ga Allah, Allah ake bautawa, a nisanci dukkanin wasu kishiyoyi da ababen da ake shirka da su ake sanyawa Allah, a tsarkake ibada ga Allah shi kaɗai. Wannan shine saƙon dukkanin annabawa da Allah ya turo. Sai ki cewa fal islamu laysa mujarradu aqidatin wujdaniyatin mun'azilatin anil hayatil bashariyya. Yake cewa shi fa addinin musulunci ka sani ba wai mujarradin aqida ne kawai ba wacce ake samu a cikin zuciyar mutum, ba tare da an ce an cire wannan abin mun'azilatin anil hayatil bashariyya ba, a ce an cire daga cikin rayuwar ɗan adam.
Ba mujarradin addinin musulunci shine aqidar ba da za a ce babu ita ta nesanta daga rayuwar ɗan adam. Sai ce fal aqidatu aslud dini, ita aqida ma da kake gani ita ce asalin addinin. Wa minha tansabiqu ash-shari'atu allati tanzimu shu'un al-hayat. Yace daga gare ta ita wannan aqida din ake ciro dukkanin shari'a wacce ake tsara rayuwa, sha'anin rayuwa da shi. Idan aka samu aqida, to a ƙarƙashin wannan aqida din ake fito da dukkanin shari'a wacce za a tsara wa mutane rayuwa da ita. Kamar misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki tsawon shekaru 10 yana kiran mutane, ko 10 yana kiran mutane zuwa ga aƙida. Idan ta kafa a cikin zuciya, to komai za a iya karɓarsa. Mu'azu ɗan Jabal radiyallahu anhu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi zuwa Yaman domin ya kirawo mutane zuwa ga addinin musulunci ya da'awa, sai yake cewa to idan ka je wannan da'awa taka, farkon abin da zaka kirawo su zuwa gare shi shine aqida. Falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu alla ilaha illallah. Farkon abin da zaka kirawo su zuwa gare su shaida babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Idan aqida ta tabbata a zuciyarsu, suka yi imani da Allah har zuci, suka yarda da wannan, aka kafa ta, sai ya ce sannan sai ka kirawo su, fa a'limuhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi yawmin wa layla. Sai ka sanar da su cewa Allah ya farlanta musu salloli guda 5 a yini da dare gaba ɗaya, sallah kaza da sallah kaza da sallah kaza. Domin ita wannan sallah ita za ta hana su kuma aikata alfasha da munkari. Bayan aqida ta da su a zuciya, to ibada ta tafi kowace girma ita ce sallah. Za ta gyara ɗabi'unsu, za ta ƙara musu imani ita wannan sallah ɗin. To shine sai ya ce mataki na biyu, ka kirawo ka nuna musu cewa Allah ya farlanta musu salloli 5 a rana. Idan suka yi maka da'a akan wannan abin ya tabbata, to sai aka ce ka kirawo su kuma zuwa ga cewa Allah ya farlanta musu wata sadaka, ita ce zakka ta wajibi, wacce za a karɓe ta daga masu kuɗinsu a mai da ita a cikin talakawan cikinsu, ba wai za a karɓa akwai wani waje ba. Kaga za su ji daɗi da nutsuwa cewa an karɓi dukiyar da take wajena, ɗan uwana maƙocina ko wanda yake ɗan uwana na jini aka ba, ba wani aka ɗauka aka je aka ko kuma aka ƙwace aka yi amfani da ita. Saboda mai an nuna taimako a tsakaninku. Zakar da aka karɓa cikin daga wajen dukiyarka ko a cikin dukiyarka, an ba da ita ne ga ɗan uwanka wanda kuke rayuwa da shi. To kaga wannan shine aqidar da aka kafa musu a wannan lokaci. Sai ya ce to ita aqida shine asalin addini, wanda daga cikinsa ake fito da shari'a wacce ake tsara rayuwa da ita. Yace masaluha, misalinta fi shajaratul islam alwarifati zilam kal jaza'i min al agsani wath thimar. Yake cewa misalin ita wannan aqida din fa shine kamar misali a cikin bishiya ta musulunci wacce take mai tsawo, mai tsawon inuwa, inuwarta tana da tsawo. Sai ya ce kal jaza'i kaman kututtura dabino ne, itacen kenan, min al-agsani wasimar, daga dukkanin ressa da 'ya'yan itatuwa. Kaman ka zo da itacen dabino ne, ya ce daga asali an gina shi sai ya miƙe itacen dabina, sai ya tsawo, sai aka samu rassa. To sai ki ta aqidar, to misalin ta kamar bishiya ce wacce take mai tsawo, tana da tsawon wannan itacen ga inuwa, sai ce kamar dabino misali. Da yayi sama sai aka samu rassa, aka samu simar wannan dabinan da yake fitowa. Fa iza sahhatil aqidatu, ya ce to saboda haka idan aqida ta inganta, wa rasakhat fil qalbi ishtadda saquha wamtaddat agsanuha.
Yace a lokacin da aqida ta inganta ta kafu a cikin zuciya, to abin da yake wannan itacen nata zai miƙe sai ya tsawo, shine agsanu haɗin rassan nata duk sai su yi tsawo su mummike, wa auraqat furu'uha, sannan kuma dukkanin reshen wannan itacen sai ya zamto ya fitar da ganyayyaki. Wazhar mana wazdaharat wa athmarat. Saboda haka a lokacin sai ta fitar da wannan simar ɗin amfanin, tunda ta miƙe ta yi tsawo, ta fitar da reshi, ta yi ganyayyaki, sannan ta fitar da amfani. Saboda mai tushen asalin abin shine wannan itacen da ya miƙe ya girma, sai ya samar da rassa, a cikin rassa ɗin aka samu ganyayyaki da amfanin wannan shuka ɗin. To haka ya kwatanta maka ita aƙida. Sai ce wa atat ukulaha fil hayatil insaniya bil istiqamati ala manhajillahi. Saboda haka ita aqida da yake baka misali sai ce sai ta bayar da abin da yake ukulaha, amfaninta, fil hayatil insani, a cikin rayuwa ta dan adam. Ta me? Bil istiqamati ala manhajillah, ta hanyar tsayuwa akan tafarkin Allah, wal wuqufi inda hududihi, da kuma tsayuwa a wajen iyakokin Allah. Wannan iyaka ce ta Allah. Tilka hududullahi fala taqrabuha, tilka hududullahi fala ta'taduha. A ce wannan iyakokin Allah ne, kada ku kusance su. Wata aya kuma aka ce fala ta'taduha, kada ku ƙetara su. Ga iyaka Allah, Allah ya ce kada ku yi kaza, haza halalun wa haza haram, wannan halal ne, wannan haramun ne, to kakka ƙetara. Sai ya ce to ta hanyar tsayuwa a wajen iyakokin Allah, waliltizami bi shari'atihi, da kuma lizimta da shari'arsa, ma'ana ta hanyar riƙo da shari'a Allah maɗaukin sarki, wal sulukil islami alqawimi, da kuma tafarki wanda yake na musulunci mai ƙarfi, ai riƙo da shi, domin shi zai ɓullar da kai kuma zaka samu rabauta a cikin rayuwarka ta duniya da lahira idan kai wannan. Wa inna ma yursilu Allahu rusulahu bil aqidati ila ibadihi liyu'linu tauhidahum lillahi ta'ala wa bara'atihim min ash-shuraka'i wal andadi. Sai yake cewa waliz'inu limuqtadaha fil imtisali li amrillahi wa nahyihi. Yace wa inna ma yursilullahu rusulahu bil aqida, kadai abin da yasa Allah yake aiko manzanninsa da aqida. Aka ce aqida shine su yi imani da Allah da kuma wannan annabi na wannan lokaci. To aqida abin da yasa Allah yake turo annabawansa da ita shine ila ibadihi, zuwa ga bayansa, liyu'linu tauhidahum lillahi ta'ala, domin su sanar da su tauhidinsu ga Allah maɗaukin sarki. Ma'ana su sanar da su ta yanda za su kaɗaita Allah maɗaukin sarki da bauta, sannan wa bara'atihim min ash-shuraka'i, da kuma barranta su daga ababan da ake sanya kishiya ga Allah maɗaukin sarki, wal andadi kenan, wanda za a sa su abokan tarayya ga Allah da kuma kishiyoyi ga Allah. To shi yasa sai ake turo wannan annabawan zuwa ga mutanensu bayan Allah, su sanar da su tauhidinsu, su a karan kansu sun zo sun kaɗaita Allah da bauta, sannan sun barranta ba su ba dukkanin wasu wanda ake kishiyanta su ko ake sanya su kishiya ga Allah ko ake sanya su abokan tarayya ga Allah. Sannan sai yake cewa wal yuz'inu limuqtadaha fil imtisali li amrillahi wa nahyi. Sannan kuma sai su yi kankan da kai, su sallama wajen kwatanta umarnin Allah, bil imtisali amrillahi, ta hanyar kwatanta umarnin Allah wa nahyi, da kuma haninsa. In Allah ya ce ayi kaza, a kwatanta. In Allah ya ce a bar kaza, a bari. Walin qiyadu li shar'ihi amalan waslukan, sannan kuma da sallamawa zuwa ga shari'arsa shi Allah ta hanyar aikatawa da kuma sanya wannan din ya zamto shine tafarkinka a rayuwa. Walaula haza lakanat al-aqidatu da'awa la yusaddiquha al-waqi'. Yace ba dan wannan ba, To lallai da aƙida ta kasance da'awa ce kawai, ba abin da zai gasgata ta na abin da yake afkuwa a rayuwa da sauransu. To saboda haka sai zamto annabawan kansu sun zo da saƙon cewa a karan kansu sun kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, sannan sun baranta daga dukkanin sanya masa abokan tarayya da kishiyoyi. Bal kanat mutanaqidatun ma'a suluki wa anzimatil mujtami' wa kana iddu'a'uha kaziban wa zuran. Iz ma haqiqatul imani bi uhliyya ma'ana bi uluhiyyati llahi, bi uluhiyyati llahi wahdahu wa bi ubudiyyatil insani lahu. Idza kana ashabu hadha al-imani ahraran ba'da zalika fi an yadinu fi azimatil hukmi li ghayri llahi wala yakhda'u sultanuhum ko la yakhda'u sultanuhum li shar'i llahi azza wa jalla. Mala yake cewa to a wannan lokaci da aka ce idan an samu matsala akan wannan aqida, to zai zamto tana warware mutanaqidatu ma'a suluki wa anzimatul mujtami, tana warware tafarki na rayuwa da kuma tsarin zamantakewa ta yau da kullum. To sai zamto da awarsu ya zamto ta ƙarya ce, ƙarya ne kaziban wazura, an samu ƙarya da ƙire, saboda me ba a ɗabbaka wannan ba a cikin rayuwa. Yace izma haqiqatul iman bi uluhiyyati llahi wahdahu wa bi ubudiyyati insani lahu idza kana ashabu hadha al-iman ahraran ba'da zalika fi an yadinu fi anzimatil hukmi bi ghairi llahi. Yake ta to saboda haka ba zai kasance a samu haƙiƙanin imani ba ta hanyar uluhiyya da aka tabbatar ga Allah shi kaɗai da kuma bautar ɗan adam a gare shi, idan ya zamto ma'abotan wannan imanin sun zamto suna yin addini ne a cikin tsarin hukunci da yake na wani Allah. To shine magana dai, ba za a taɓa samun haƙiƙanin imani da uluhiyya ta Allah ba, kaɗai ta Allah, da bautar da ɗan adam zai yi wa Allah, idan ya zamto ma'abota wannan imanin sun zamto suna yin addini ne a cikin wani tsari na hukunci wanda yake ba na Allah ba, sannan ba sa a ƙanƙan da kai da dukkanin abin da yake ikon Allah ga shari'a Allah maɗaukin sarki. To sai yake cewa fama min rasulin bu'isa bi aqidatin mujarradatin anil ahkami wa tashri'atil amaliyya, wa inna ma bu'isa bil aqidati wa ma'aha shari'atu hatta yab'atha Allahu rasulan ba'dahu. Yake cewa babu wani annabi da aka aiko da wata aqida wacce ta zamto ta fita daga cikin hukunci da shari'o'in da suke na aiki. Magana da yake nan, babu wani annabi da aka turo da aqida a ce kadai iya aqida ce, an fitar da ita da cewa akwai hukunce-hukunce da shari'o'i a cikin wannan aqida din wanda za a aikata. Sai ya ce kowanne annabi an aiko shi ne da aqida, tare da ita kuma akwai shari'a. Sannan har ya zamto ma Allah ya aiko wani annabin ma a tare da shi, ko bayan wannan annabin ya tafi a turo wani annabin ya jaddada wannan saƙon na annabin da ya tafi. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne daga cikin ku annabawa da al'umma an sanya shir'atan, akwai shari'a tasu ta karan kansu, wa minhaja da tafarki. Saboda haka aqidar dai guda ɗaya ce, shine abautawa Allah a nisanci dukkanin gumaka da kishiyoyi da ake sanya wa Allah. Amma shari'a takan iya bambanta, shari'a annabi kaza da ko al'umma kaza ta bambanta da irin shari'an. To amma asalin aqida kuma abin da ya hada shine asali guda ɗaya. To shine magana da yake a nan cewa babu wani annabi da aka aiko face tare da aqida, a tare da ita kuma akwai shari'a irin tasu ta wannan lokaci. Har ya zamto ma Allah yana iya aiko wani annabin tare da shi, kamar Annabi Musa da Harun, ko kuma aiko wani annabin a bayansa don ya jaddada wannan saƙon wannan annabin da ya gabata, ko an samu sakaci ga al'ummar sun manta shari'ar ko kuma ba su riko da ita ba, a sake jaddada musu.
Sai su dawo su faɗaka su imani da Allah hakikanin imani. Ya ƙulu ta'ala fi Isa alayhi salam, Allah maɗaukin sarki ya faɗa game da Annabi Isa alayhi salam, ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa la uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an ce wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Sannan a can kuma aka ce a cikin Ali Imran wa musaddiqan lima bayna yadayya, yana gazgata abin da yake gabana wanda ya gabace ni min at-taurati. Ma'ana ya zo ya ce ina gazgata abin da yake gabana wanda ya gabace ni na at-taura da injila. Sannan wala uhilla lakum ba'da allazi hurima alaykum, sannan kuma in zo in halatta muku wani abin da aka haramta a gare ku a baya. Mu a wannan shari'a tamu sai aka mi halatta muku. Babban misali annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin nan sananne, wannan hadisin jawami'ul kalim da annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, uditu jawami'al kalim, an bani tattararrun kalmomi, wa nusurtu bi ru'bi masirata shahri waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran wa uhillat liyal ganaim mahalli shay. Aka halatta mana ganimomi mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walan tahilla li ahadin qabli, wanda ita wannan ganima din da ake samuwa a yaki bata halatta ga wani daga cikin annabawa kafin ni ba. In aka yi yaki aka samo ganima, sai a zo a tattara ta a waje ɗaya, sai a zuba mata ido, sai wuta ta sakko daga sama sai ta cinye ta, ta ƙone ta. To wannan yaƙin Allah ya karɓa kenan, babu guluyi a ciki insha Allah. Ba wani wanda ya saci wannan kayan ganima ya je ya ɓoye. Amma kaga an ajiye an tara wuta ta ƙi sakkowa, to akwai matsala ke, akwai guluwi, akwai wanda ya sata a cikin wannan ganima, sai an binciko an dawo da shi, to sai wutar ta sauko ta ƙone ta. Amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi Allah madaukin sarki ya halatta masa wannan ganima din. Wa Allah yake cewa wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Saboda haka sai aka halatta wannan ganima. To shine maganar da malam yake a nan, cewa dukkanin abin da ya shafi wannan shari'a ta kasance ne za a turo kowane annabi da aƙida da kuma dukkanin shari'a wacce take ta aiki, sannan za a iya turo wani annabin a tare da shi ko bayansa. Ya ƙulu ta'ala, shine muke magana akan Annabi Isa, wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, yana mai gasgata abin da yake gabansa na at-taura, shine min at-taurati wa la uhilla lakum ba'da allazi hurima alaykum. Sai yake cewa zai wannan littafi na wanda aka bani zai gasgata littafin da yake kafin zuwa na min at-taurati, na daga at-taura, wala uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum, sannan kuma zan halatta muku wani sashen abin da aka haramta a gare ku. Wa yaqulu anit taura, Allah madaukin sarki ya faɗa game da littafin at-taura yake cewa wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Aka ce muka rubuta a gare su bani Isra'il kenan littafin da aka ba su na at-taura, an rubuta musu, an wajabta musu a cikin wannan at-taura, shine fi haɗin cewa inna annan nafsa bin nafsi, ran da ya kashe rai za a kashe shi, rai da rai, in wannan ya kashe wannan a kashe shi. A cikin littafin su na at-taura haka yake. Sannan wal aina bil aini, ido da ido, in mutum ya fitar da dan ya fitar da dan uwansa ido, shi ma za a cire masa ido. Sannan wal anfa bil anfi, in wani ya yanke wani hanci, shi ma za a yanke masa. Wal uzna bil uzni, in wani ya cire wani kunne ko ya yanke wani kunne, shi ma za a cire masa. Wasinna bis sinni, sannan kuma haƙori da haƙori, idan wani ya cire wani haƙori, shi ma za a cire masa. Wal juruha qisas, raunuka kuma sai a yi kisasi, domin misali a ce wani ya yanki wani da wuƙa, ba za a iya kwatanta a ce bari a zo a yanke shi iya adadin yankan da ya masa ba, za a iya wucewa ko kuma ba zai kai wancan yankan ba. Sai aka ce to sai a yi kisasi ya biya diya. Ka yanke shi, ka yi masa rauni, za a ce ka biya dubu kaza a matsayin diya da kuma biyansa akan wannan rauni da kai masa.
Kaga an nuna cewa a cikin wannan Allah ya magana akan Taura, an wajabta musu waɗannan abubuwa a cikinta. Sai ce ma'ana faltizamu daruriyun bainal aqidati allati tastakiru fin nafsi wa asaruha allati la budda an tazhara fil hayati was suluki wal qada'i wal hukmi wal idarati ala mustawi al fardi wal jama'a. Yace faltizamun daruriyun. To ita aqida abu ne wanda yake lazimta na larura, ba makawa sai an samu tsakanin aqida wacce take tabbatuwa a cikin zukata da kuma abin da yake gurbinta da yake bayyana, wanda babu makawa sai ya bayyana a cikin rayuwa da abin da ake gabatarwa na yau da kullum na zamantakewa yau da kullum ta rayuwa. Yace da kuma ɓangaren abin da ya shafi hukunci, da shine zartar da wani hukunci, da kuma dukkanin abin da zai zamto za a daidaita shi tsakanin ɗaya-ɗayan mutanen da suke rayuwa a cikin society da kuma jama'a gaba ɗaya. To ita wannan shari'a ɗin ko wannan aƙida ɗin ita za ta lizumta wannan, za ta bayyana wa mutane a cikin rayuwarsu ga tafarkin da za su bi, ga yanda ake hukunci, ga yanda ake kaza, ga yanda ake daidaita tsakanin mutane, wane hukuncinsa kaza, ko wane matsayinsa kaza, ko wane haƙƙinsa kaza a cikin mutane. Sannan kuma ga haƙƙin gama garin mutane ko haƙƙin gaba ɗaya wanda kowa zai shiga cikin wannan. Fal islamu ahkamun itiqadiyya tattasilu biha ko tattasilu bima yajibu alal mukallafi itiqaduhu fillahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa ahkamun khuluqiyyatun tata'allaqu bima yajibu an yatahalla bihi min al fada'il. Mala yake cewa shi dai musulunci hukunce-hukunce ne na aƙida, wanda ita wannan aƙida ɗin tana haɗuwa da abin da ya wajaba, abin da aka wajabta wa mukallafi baligi kenan, ya ƙudirce shi a cikin abin da ya shafi Allah Maɗaukakin sarki da mala'ikunsa. Da an maka wannan bayani, musulunci ya zo ya nuna maka wannan hukunce-hukuncen da suka shafi aƙida da take nuna an wajabta maka ko an wajabta wa mukallafi ya yi wannan aƙida ɓangaren abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala da mala'ikunsa da littafansa da annabawansa da ranar lahira da ƙaddara alkhairinta da sharrinta. Sannan sai yake cewa ahkamun khuluqiyatun, da kuma hukunce-hukunce na ɗabi'a ta ta'allaqu bima yajibu an yatahalla bihi min al-fada'il, wanda suka ratayu ko suka shafi abin da ya wajaba da ya ado da su daga cikin falaloli. Za a ce ya riƙe wannan ya zamto ado a gare shi, ya riƙe, ya zamto ya ɗabbaka shi a cikin rayuwarsa. To ka gare anan abin da yake nufi shine ita aƙida ita ce asali. A farko ɗazu misalin da malam ya bayar shine aka ce kamar a bishiya ce aka shuka ta, da ta fito sai ya zamto ta miƙe, ta yi girma, ta fitar da rassa, akwai reshe kaza da reshe kaza da reshe kaza, sai ta miƙe ta yi tsawo wannan bishiya kamar dabino. To saboda haka a jikin reshen sai aka samu ganyayyaki, sannan a jikin reshen dai bayan ganye sai aka samu amfanin wannan shuka, itatuwar da za a ci ta wannan shuka ɗin. Saboda asalin ta fito har ta yi girma ta fitar da wannan abubuwa. Kamar yadda aka kwatanta a sahabbai, wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shaba'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi liyaghiza bihim al-kufar. Aka kwatanta kamar shuka ce ta fito, fastaglaza fastawa ala suqihi, ta tabbata. To kaga anan ma sai aka ce ita ma wannan aqida din asali dasa ta ake yi, idan ta dasu a cikin zuciya sai ta girma, ta girma, ta reshe, ta reshe, ta fitar da reshe ɓangare kaza da reshe ɓangare kaza. Saboda wannan aqida da aka fara gina ta a cikin zuciya. Ga hadisin Mu'az dan Jabal da muka karanta ɗazu, wanda manzo Allah ya tura shi, kaga aqida yace fara dasa musu a cikin zuciyarsu. Daga nan aka gina wannan aqida sai ta reshe kuma sai a samu ɓangaren A cikin wannan aƙida ɗin an samu yin sallah, an samu azumi, an samu zakka, an samu sadaka da sauransu, an samu imani, sai a samu tausayi, sai a samu kunya, duk reshe ne na aƙida na imani. Sai a samu mai kawar da dukkan wani abin da yake na cuta daga hanyar mutane, domin an ce al'imanu bid'un wa sab'una shu'batan, wata riwaya sittuna bid'a. Imani yanki 60 ne da yan kai ko 70. Mafi ƙololuwar aƙidar imani shine la ilaha illallah. Sannan idan ta kafu wannan kalmar la ilaha illallah a zuciyar mutum, sai a samu reshi, sai ce wa adnaha imaqatul aza an tariqi. Mafi ƙasa ƙasa daga cikin wannan bishiya ta imani, reshen imani, shine kawar da abin cutarwa daga hanya. Alama ce ta na san imani ya zamto ya fito fili, har zaka kauda abin da zai cutar da ɗan uwanka daga hanya dan kai ya cutu, alama ce ta imani. Sannan sai yake cewa wal hayatu shu'batu min al iman. Ita ma kunya da kuke gani wani yanki ne na imani. Mutum ya zamto yana da kunya a cikin al'umma, baya yin abin da zai zamto ya zuban mai da mutunci. Zai ji kunyar Allah da kunyar muminai cewa wannan fa bai kamata a ganni ina aikatawa ba. Alama ce ta imani, sai ya hana shi aikatawa wannan din, saboda na san wannan imanin har ya zamto a fili ma yana kiyaye, yana jin kunya wajen saɓa wa Allah ko a ɓoye, ko ya saɓa Allah ko a bayyane. Amma yana daga cikin wannan raunin imanin sai a ga mutum yana aikata abin da ya so. Fa iza lam tastahi fasna ma shita. Idan baka jin kunya sai ka aikata abin da kake so a ko ina, a gaban kowa, saboda mai babu imanin yayi karanci, babu control din wannan imani. To kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, babban al'amari ne, al'amarin da ya shafi wannan aƙida. Yana da kyau a fahimta, kuma ita ce jigo jagora gaba ɗaya. Idan aka rasa ta kuma ya rushe. To shi yasa yana da muhimmanci ita aƙida a fahimce ta, domin da zarar baka da aƙida mai kyau, baka fahimci aƙida ba, to komai naka kuma a lalace ki, ba zai taɓa tasiri ba, ba zai taɓa kafuwa ba, ba zai taɓa samun abin da ake buƙata ba. Allah ka datar da mu, ka sa mu dace baki ɗaya. A lokaci na gaba za mu ci gaba insha Allah da sauran bayanuka a wannan ɓangare muhimmi. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya, wanda suka mutu daga cikin musulmai baki ɗayansu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zama to aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu, Allah ka tausaya musu. Sannan kuma kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci, fitintunu na zamani yau da kullum, da wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.